To jama'a, assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa tasha mai albarka. Shugaban tashar Bakori TV ya sallami wannan jarumar daga fim ɗin Izzar So bisa yadda aka kama ta da saɓa dokanni har guda uku a cikin fim ɗin Izzar So. Wannan dalilin ne yasa ta fito ta fara koka kuma ta fara cece kuce bisa jama'a, take cewa tabbas dama tun da ta shigo Izzar So ta fara fahimta akwai maƙiyanta kuma akwai masoyanta, amma ta ce maƙiyanta sun fi masoyanta yawa. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribers, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta kuci. Ga dalilin da isa jarumin ya kore ta kuma shugaban tace fina-finan na Izzar So, wato Lawan Ahmad, shi da kansa yi mata korar kare kuma yi mata korar kaji. Dalilin da isa ta tabbatar da ta ce tabbas ta yarda ba san da ake ba, sannan kuma ba ƙaunar ta ake ba a cikin fim ɗin Izzar So ɗin. Ta ce a rasa yaushe za a kore ta kuma a rasa yaushe za a sallame ta, sai da haƙar su ta cimma ruwa. Abubuwan da ta faɗa wa shugaban tashar Bakori kenan. Wasu abubuwa da Yakubu Muhammad ya faɗa a cikin Izzar So a matsayinsa na babban jarumi kuma babban celebrity, ya fito ya mata jan kunne kuma ya gaya mata magana mai ɗaci bisa yadda tafiyar gona da iri take faɗan abubuwa babu taunawa kuma babu dubawa. Wannan dalilin ne yasa ce tabbas korarta ya fi barinta alkhairi, saboda ba 'yar tarbiyya bace ba, sannan kuma ba 'yar arziki bace. Abubuwan da Yakubu Muhammad ya faɗa wa wannan jarumin kenan. Dalilin da isa kenan aka gani barinta a cikin industry ko a Izzar So ɓaraka ce, saboda ba ta karɓar gyara, sannan kuma ba ta jin gyara, sannan kuma ka gaya mata gyara sai ta huka da faɗa da musiba ita don me za a yi mata gyara. Abubuwan da Bakori ya faɗa mata ce inda za tana da hankali kuma da tana da tunani, kan ta zo harkar nan wasu sun riga ta zuwa harkar nan, kuma an faɗa musu gyara wasu har godiya suke, wasu kuma suna farin ciki suna murna za su gyara saboda a gudu tare a tsira tare. Amma ita bata je ko ina ba ta fara wa jama'a da maza da mata tsiwa. Hakan ne sai suka ce to tunda ta nuna musu halinta, zamanta industry zai gab da karewa, saboda tana da taurin sannan kuma tana da gardama, har ake cewa ai ta ko a gidansu haka take. Wannan dalilin ne yasa shugaban tashar Bakori, wato ko mai Izzar So, yake cewa ai nan ba gidansu ba ne ba, sannan kuma nan ba ɗakin su ba ne ba, sannan kuma su ba iyayenta ba ne. Dole ta bi umarnin su kuma dole ta bi sharɗan su in tana so ta zauna tare da su. Abubuwan da ya faɗa mata kenan, amma take gani ita kamar ai saboda me za a faɗa mata wannan maganar a matsayinta, take ganin kamar ta kai a gaya mata, ai ta wuce wannan level ɗin da za a ce za a yi mata faɗa ko kuma za a gaya mata gaskiya. Ba komai ne yasa aka yi mata wannan abun ba. Kun ji dalilin da yasa aka yi mata wannan abun, kuma ga abun da ta kuma ita ta siya da kuɗinta kuma ta jaza wa kanta. Tun a fim ɗin Alaƙa ne aka kira wata ta je a gayyace ta a Alaƙa, amma ta ƙi zuwa tables, har take cewa ita za ta tafi wani aiki, alhalin ƙarya ne, babu inda za ta je, za ta tafi dai kawai wurin shashancinta ne. Wannan dalilin ne isa shugaban tace fina-finai na Najeriya gabaki ɗaya kuma shugaban fim ɗin Kano gabaki ɗaya, wato ko Ali Nuhu, ya mai da martani, zazzafan martani akan ta, kuma ya mata jin kunne mai ɗaci bisa yadda yake cewa kamar shi ice zai kira wata aiki ta ce za ta tafi wani guri. Abubuwan da Ali Nuhu ya faɗa kenan, abun ya ƙona masa rai, sannan kuma abun ya ci masa tuwo a ƙwarya. Wannan dalilin ne yasa suka nuna masa tabbas abin da ta yi bata kyauta ba kuma bata yi wa kanta adalci.